Sunana Umar Namadi, mataimakin gwamnan jihar Jigawa a yanzu, kuma ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a babban zaɓe na shekara ta 2023 in Allah ya so. Well, abin da ya bani ƙarfin gwiwa na shiga wannan takara shine a shekara 7 da suka wuce mun yi aiki da shugabana, gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, kuma na ga irin ɗimbin ci gaban da aka kawo wa jihar Jigawa a wannan lokaci. Sannan kuma na san shi tunaninsa da kuma yadda yake so jihar Jigawa ta tsaya. Na farko dai muna so mu ga cewar an ɗora tattalin arzikin jihar Jigawa akan wani tafarki mai ɗorewa. Kowa ya sani a lokacin da muka shigo a mulki da Alhaji Muhammadu Abubakar a shekara ta 2015, wato akwai matsaloli na tattalin arziki a jihar Jigawa. Kuma alhamdulillah a shekara 7 ɗin nan an samu ci gaba ba ƙarami ba. Duk da cewa har yanzu ya kamata akwai aiki da yawa da za a yi domin a inganta tattalin arzikin jihar Jigawa. To amma dai in ka duba yadda aka samu masana'antu suka shigo jihar Jigawa, kuma yadda aka ƙarfafi masu ƙananan masana'antu, sannan kuma waɗansu aka kafa su, wannan ya kawo wani ci gaba ba ƙarami ba a jihar Jigawa. To muna so mu ɗora akan wannan domin a inganta tattalin arzikin jihar Jigawa, ya kasance a ita jihar Jigawa za ta kai wani matsayi da za ta riƙa samun kuɗin shiga wanda yake ya kai at least muna so mu gani a first shekara 2 da za mu yi cikin yardar Ubangiji, a ci kashi 50% na abin da muke samu daga gwamnatin tarayya ya kasance muna samun su a jihar Jigawa. So idan muka yi wannan, to in Allah ya yarda muna tunanin zuwa wani lokaci jihar Jigawa za ta kai matsayin da yake za ta iya samun kuɗin da za ta riƙe kanta ba tare da abin nan ɗin gwamnatin tarayya ba. Amma wannan ba abu ne wanda zai faru cikin ƙaramin lokaci ba. To alhamdulillah, a gaskiya a yanzu ban san wata ɓaraka da take faruwa a jihar Jigawa ba, domin APC ɗin jihar Jigawa a haɗe take sosai. Zan baka misali, mu da muka yi takarar gwamna wajen mu tara ne. Daga cikin mutum tara nan babu wani mutum ɗaya da za mu ce baya tare da APC. Babu wani mutum da ya fita daga APC a jihar Jigawa.